لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 19. Malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا، ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون.
وما كان الناس إلا أمة واحدة, mutane ba su zama ba face al'umma guda ɗaya, fakhtalafu, sai kuma saɓani ya faru a tsakaninsu. Walaula kalimatun sabaqat min rabbik, ba dan kalma ba da ta riga ta gabata, min rabbika, daga wurin Ubangijinka, laqudiya bainahum, da an zartar da hukunci a tsakaninsu, fima fihi yakhtalifun, cikin abin da suke yin saɓani a kansa. Wannan aya tana ɗauke da saƙon cewa da can mutane al'umma ɗaya suke. Tun daga lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da annabi Adam alaihi salam a ban kasa, sai da aka samu karni 10 sur ba mai bautar gumaka, kowa ya yarda da kaɗai ta Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Farkon mutanen da suka fara yin shirka a ban kasa su ne mutanen da aka turo annabi Nuhu zuwa gare su. Wannan aya daidai take da faɗin Allah ta'ala: kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqqi liyahkuma bayna an-nasi fima ikhtalafu fihi wa ma ikhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinatu baghyan bainahum فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين. Anan kuma ma kana nasu illa ummatan wahidatan fakhtalafu. Kalmar fakhtalafu da kenan ita za ta taimaka maka a can. Kana nasu ummatan wahidatan, sai ka kaddara fakhtalafu fa ba'atha Allahu an-nabiyina. Sai saɓani ya faru, saboda saɓani da ya faru fa ba'atha Allahu an-nabiyyin, sai Allah kuma ya turo da manzanni mubashirin wa munzirin, suna masu bishara suna kuma masu gargaɗi. Wa anzala ma'ahum al-kitab, kuma kowane manzo Allah ya saukar da littafi tare da shi, bil haqqi, da gaskiya, li yahkuma bainan nasi fi makhtalafu fi, dan saboda littafin ya yanke abin da ke tsakanin mutane na saɓani. To zuwan manzanni kuma an samu waɗanda suka bi su, an samu kuma wanda suka doge akan son zuciyarsu. To su waɗanda suka kafe akan son zuciya su ne Allah ce walaula kalimatun sabaqat, ba dan kalma da ta riga ta gabata ba daga wurin Ubangiji, min rabbika, daga wurin ubangijin ka, laqudiya bainahum, da Allah ya zartar da hukunci a tsakaninsu. Ma'ana bayan zuwa annabi sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya riga ya alkawali ba zai sake halakar da duniya ba da azaba da ya halakar da adawa ko samudawa. Wannan alkawali shi ya hana a halakar da Qurayshawa. In ba da haka ba, daga nan lokacin da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo, duk wanda ya saba masa da sai Allah ya saukar da azaba a kansa. Amma kalma ta riga ta gabata, ba dan wannan kalma ba ko la qudiya bainahum, da an zartar da hukunci tsakanin su fi ma fihi yaktalifu. Dallatin.
ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه، فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Wa yaquluna, su Quraishawa sukan ce laula unzila alaihi ayatun min rabbih, dan me ba a saukar masa ba da wata aya daga wurin ubangijinsa? Abinda suke nufi da aya, a saukar masa da wata mu'jiza mana irin wadda suka nema su gani. Suka ce da shi lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. In har kana so mu yi imani da kai, mu mutanen Makka muna fama da ƙarancin ruwa, ba mu da koramu, ba mu da gulabe, so muke muga tsakanin Safa da Marwa, tsakanin duk duwatsun Makka muga korama tana tafiya. Aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira al-anhar khilalaha tafjira. Ko muga kana da wata gona a tsakiyar Makka cikin sahara, ga gona cike da inabi, ga gona cike da dabinai, fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira, kuma ka sanya ruwa na gudana a tsakanin wannan inabin da kuma dabinan. Aw tuskita as-samaa kama za'amta alaina kisafan, ko ka rufto mana sama. Kaji dan Allah wannan abu, ka rufto mana sama kama za'amta alaina, kamar yadda kake riya cewa wayan Allah ga dama zai kifo da ita, to ka kifo mana ita mu gani.
Aw ta'tiya billahi wal mala'ikati kabila, ko ka je Allah ya zo tare da mala'iku su yi maka shaida cewa kai manzo ne. Aw yakuna laka baytun min zukhrufin, ko mu ga cewa kana da gida na zinariya, zinari da zinari shine block din da shi aka yi filasta, da shi aka yi komai a gidan, amma ka zo talaka baka da komai ka ce mana kai ne manzo. Yakuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fi sama, ko mu ga an zuro maka wata matakala ka taka ka hau sama. Walan nu'mina liruqiyyika, ko da kai hakan ma ba za mu yi imani ba cewa kai ne ka taka ka hau, hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u, har sai mun ga ka sauko da wani littafi a hannu cewa yanzu da ka hau sama ka zo da shi, wanda yake ba da shaida cewa eh kai ne manzon Allah zuwa ga Qurayshawa. Sai Allah ce kul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula. Ka ce masa sarki ya tabbatar ma Ubangiji na. Yanzu ku kuna ganin Allah ya kasa wannan, tunanin ku cewa Allah ya kasa wannan kun jingina masa tawaya. Allah ya fi ƙarfin wannan. Hal kuntu illa basharar rasula, ne ko ba kowa ba ne manzo ne, manzo ko baya iya zuwa da mu'jiza sai in Allah ya ga dama zo da ita. Shine ma'anar wa yaquluna laula unzila alaihi ayatun min rabbi, suna cewa wai dan me ba saukar masa ba da wata aya, wata mu'jiza daga cikin irin mu'jizozin da muka nema daga wurin ubangijinsa. Sai Allah ce fa kul, ka ce da su innamal ghaibu lillah, sanin gaibu a wurin Allah yake, in mu'jiza za ta zo gobe ko jibi ni ban sani ba, wannan ilimi ne a wurin Allah, mai yiwa ya zo da mu'jiza in ya ga dama, mai yiwa kuma ya ki zuwa da ita. Fantaziru, ko dai ku yi dako, ku zanto kuna zaman jira, inni ma'akum minal muntazirin, ni ma tare da ku ina nan ina zaman jira. Sai Allah ta
وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون.
Wa idza azaqna an-nasa rahmatan min ba'di dharra'a, yayin da wata idan muka dandana wa mutane rahmatan wata rahama min ba'di dharra'a masathum, bayan wata cuta da ta shafe su. Rahma a nan gurin in muka saukar musu da ruwa min ba'di dharra'a bayan fari, ko kuma rahama a nan gurin in muka ba su dukiya min ba'di dharra'a bayan da suna cikin talauci. Yayin da dai muka saukar da wata rahama ga mutane bayan ko da kafin rahaman nan wata cuta ta shafi mutanen, me ke faruwa? Idza lahum makrun fi ayatina, sai kaga kuma suna izgili dangane da ayoyinmu. Mun ba su lafiya, mun ba su tunani, mun ba su basira, ga abinci, ga abin sha, ga sutura, ga iyali, sai su rinka izgili game da ayoyinmu a maimakon su gode mana su karɓi saƙon da muka turo. Abin da ake nufi da almakaru kenan da gurin. Sai Allah ce kul, ka ce da su Allahu asra'u makra, Ubangiji shine mafi gaggawan yin izgili ga mutanen da suke izgili da ayoyinsa. Ma'ana in kuna gani yanzu kuna dariya a ce ku yi imani da Allah kuna dariya, ku yi imani da manzon Allah kuna cewa kuna izgili, to akwai ranan kin dillanci, ranan da rigan mai gari ta bata ko za a tashi, za a wayi gari gobe a kiyama, in an ce maku yi dariya ku ba za ku yi ba, a jefa ku cikin wuta da haƙuri da rashin haƙuri uwa ɗaya suke uba ɗaya. Isbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. In ma kana da juriya oho, baka da juriya kai ka jiyo, sawa'un alaikum. Rashin haƙuri baya gaggauto da a samu rahama, juriya ba ta sa a samu sassauci, duk ɗaya ne. Inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun. Kaga ai ƙarshe kenan, ƙarshe kenan, a rannan ne za ku gane sakamakon izgilin da kuka yi a gidan duniya. Inna rusulana yaktubuna ma tamkurun. Inna rusulana, lalle manzanninmu, abin da Allah ke nufi da manzanni a nan lalle mala'ikunmu, yaktubuna ma tamkurun, suna rubuta irin abin da kuke ne izgili. Duk wanda ya hararu wata aya yayi mata dariya, aka faɗo wani hadisi yayi shewa, ya mayar da abin abin yi wa izgili, mala'iku suna nan suna rubutawa. Inna rusulana, lalle mala'ikunmu, yaktubuna, suna rubuta ɗaya bayan ɗaya, ma tamkuruna, irin izgilin da kuke yi. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da mutum yake mala'iku na rubutawa. Na'am.
هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان. وجاءهم الموت من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم، وظنوا أنهم أحيط بهم، دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Huwa allazi yusayyirukum, ku sani Ubangiji shine ke tafiyar da ku fil barri lokacin da kuke tafiya a sararin kasa, idan kuna kan mota, idan kuna kan dabbobin ku na hawa, akan kowane kayan sufuri dai, Ubangiji ne ke ba da ikon tafiya ga abin da kuke kai. Yusayyirukum fil barri, shi ke tafiya da ku a sarari, wal bahri, kuma Ubangiji ke tafiya da ku a cikin tekuna. Jiragen ruwan da kuke tafiya, kuduran Allah ke riƙe da su. In ba haka ba, za ka ɗauki dutse gargwadon kan dan yatsan ka jefa cikin teku ya nutse. Amma a samu jirgin ruwa wanda za a yi wata 6 ana yi masa lodi kuma bai nutse ba, lalle ka sa ko wata kudura da take riƙe da shi. Ba wani sihiri ba ne, ba wani dabo ba ne ko dabara, Ubangiji ne ke riƙe da shi. Yusayyirukum fil barri wal bahri hatta idza kuntum fil fulki, har sai lokacin da kuka kasance fil fulki a cikin jiragen ruwa. Al fulk ko kace jirgin ruwa ko jiragen ruwa, yana ɗaukan ma'anan guda ɗaya, yana ɗaukan ma'anan jam'i, duk da lafazin ɗaya. Kamar ma'anan guda ɗaya da Allah ya ce wa ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum fil fulkil mashhun, sai al mashhun kaga guda ɗaya kenan, jirgin ruwa guda ɗaya da aka cika da kaya. Amma ne ya ce hatta idza kuntum fil fulki, har sai kun kasance cikin jirgin ruwa, wa jaraina bihim, jiragen ruwan sun tafi da su. Wannan yana daga cikin wani irin sirri na balaga a cikin harshen Larabci. Ana magana da kai sai a ɗauke wuta a koma kamar labari ake baka, wato iltifatun min al-khitab ila al-ghaiba kenan. Hatta idza kuntum fil fulki, da sai a ce wajaraina bikum, jiragen sun tafi da ku, sai aka ce wajaraina bihim, jiragen sun tafi da su kuma. Ake ba da labarin waɗansu kamar ba ku ba. Wani sirri ne daga cikin sirrin balaga da harshen Larabci ke ƙunshe da shi. Ma'ana jiragen ruwan idan sun tafi da su a cikin jirgin ruwa, wa wajarna bihim ko birihin tayyibatin, suna ɗauke da iska wadda take daddada. Abin da yake nufi da iska daddada, irin iskan da baya kawo tangarda ga matukin jirgi. Akwai iska mara daɗi wanda zai hargitsa wa matukin jirgi lissafinsa, ya rasa makamar al'amarin, kana cikin kwale-kwale in ya taso ka rasa yadda zaka yi. Amma Ubangiji idan ya so ko wanye lafiya ko kai gaba lafiya, sai ya zo da iska birihin tayyibatin, iska daddada, ma'ana mai sauƙi, ba mai ƙarfi ba, ba mai canzawa jiragen ruwan ku direction ba. Wa farihu biha, har sai mutane sun yi farin ciki biha da wannan jiragen ruwan da ke tafiya da su, suna ganin za su kai gaba lafiya. Ja'at harihun asifun, sai kuma wata iska mahaukaciyar iska ta taso, asif kenan, guguwa mai ƙarfi ta taso. Waja'ahumul mawju min kulli makan, nan take sai su rinka ganin igiyar ruwa tana ta murdowa min kulli makanin, ta kowane sashi, ayi gabar da su, ayi yamma da su, kudu da arewa, har ma su manta wai ina ne ma inda da suke fuskanta lokacin tafiya. Shine ja'ahumul mawju min kulli makan, wa ja'ahumul mawju min kulli makan wa dhannu annahum uhita bihim, har sai sun samu tabbas da yakinin cewa uhita bihim, ai an riga an gama da su, a kewaye ake da su, kamar ba za su tsira ba kenan. To lokacin da suka samu kansu a wannan tsanani, me suke yi? Da'aw Allah mukhlisina lahu din, sai su rinka kiran Allah mukhlisina lahu din, suna masu keɓance addini gare shi. Ba sa kiran Lata, ba sa kiran Uzza, ba sa kiran Hubal. Kowa ya manta da dangogin abin da yake kira, kowa kuma ta ke Allah Allah. An san ba mai fitarwa kenan sai Allah. Suna kiran Allah shi kadai, suna cewa la in anjaytana min hadhihi, ya Allah, idan har ka tsamar da mu min hadhihi, daga wannan matsalar da muke ciki da muka samu kanmu ciki yanzu, lanakunanna min ash-shakirin, lalle wallahi za mu kasance min ash-shakirin, cikin masu yin godiya gare ka. Za mu bauta ma kai kadai, ba za mu haɗa ka da kowa ba. Haka suka sha wannan alwashin in sun samu kansu cikin tsanani kenan. To amma me ke faruwa?
فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق. يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا، ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون.
Falamma an jahum, yayin da Allah ya tsamar da su daga cikin matsalar da suka roke shi ɗin nan, idahum yabghuna fil ardi bighairi alhaqqi, sai gashi suna barna a ban kasa bighairi alhaqqi, ba tare da gaskiya ba. Wato butulci kenan na dan adam. Sai Allah ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna ma baghyukum ala anfusikum, ku sani barnar da kuke yi kanku kuke yi wa. Duk abin da mutum ya shuka shi zai je ya girba. Innama baghyukum ala anfusikum mata alhayatid dunya, wannan rayuwa ce ta duniya yar kadan take rudin ku har kuke ganin za ku butulcewa Ubangiji. Thumma ilaina marji'ukum, zuwa gare mu ne makomar ku take ku yan adam. Fa nunabbi'ukum, mu ba ku labari, bima kuntum ta'malun, dangane da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wannan shine mummunan abin da Qurayshawa suka samu kansu a ciki. Wato sun yarda da Allah shi kadai ake kira in ana cikin tsanani, amma in ana zaman lafiya babu laifi idan mutum ya raba kafa, babu laifi idan ya kama wannan ya kama wannan, amma ana cikin tsanani to Allah kadai za a kira. Dama ta suka yi allolin suna da yawa, amma dai mai fawar guda ɗaya wanda ya fi kowa shine dai Allah da sauran kuma na kasa kasa ne, wanda su kuma saboda waɗansu matsaloli na kusa da a sami emergency relief kenan a kurkusa, idan wata matsala ta taso to sai ka kama kafa da su. Wannan shine aqidar su. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye wani bakuraishi ya ce kam ilahan ta'budu, alloli ne kake bauta? Sai ya ce bakwai. Yace sittatun fil ardi wa wahidun fis sama, shida suna nan a ƙasa a kurkusa, ɗayan kuma yana sama. Ɗayan yana ina? Yana sama, shidan suna ƙasa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana cikin tsanani wa kake roka? Yace allazi fis sama, wanda yake saman dai shi nake roka, in dai ana wahala sai shi. Shine fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu din. Idan sun hau jirgin ruwa matsala ta faru, da'aw Allah mukhlisina lahu din, sai su roki Allah shi kadai, suna masu keɓance addu'a gare shi, suna masu keɓance addini gare shi. Falamma najjahum ila albarri idza hum yushrikun, idan ya tsamar da su zuwa ga sarari sai kuma su rinka yin shirka. Shine ke cewa in dai tsanani ya faru to ba wanda za mu kira sai wanda ke sama ɗin nan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗakar da shi cewa kamata ya ku kira wanda ke saman cikin tsanani ko cikin yalwa. Kuma wannan shine aka ce abin da masu shirkar da suka ɗara na yanzu hankali akai. Saboda masu shirkar da idan suna cikin tsanani Allah kaɗai za su kira, in suna cikin yalwa ne suke shirka. Amma masu shirkan yau in suna cikin tsanani ma za su kira wani Allah, in ma suna cikin wato yalwa za su kira wani Allah. Tun tuɓe suke za su faɗi ba za su kira Allah ba, sai su kira wani, sai su ce wane. In za su rantse sai su rantse da wannan wane din, sun rantse da wane. To kaga wannan shine bambancin da masu shirka ta suke da masu shirkar yanzu kenan. Shirka ce babba ya kasance zaka faɗi ka kira sunan wani wanda ba Allah ba. Allah kawai ake kiran sunansa. Kin tabe kai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko wuta aka ɗauke fitilar kwai ta mutu a ci balbal a gidan Annabi, Annabi ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha ta ce wannan ma musiba ce, mutuwar fitila ma musiba ce. Annabi ce duk abin da zai kwarzana wa mummuni ransa musiba ce, ya kamata ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To dan me zaka yi tuntuni ba zaka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ka kira wani ka ce wani. Har kuma inda wani zai zo ya kira Allah din shi kadai sai ka damu. Shi yasa Allah ya bayyana halayen mutane. Idza zukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirati wa idza zukira allazina min dunihi idza hum yastabshirun. Idan ka ce a kira Allah shi kadai, ka a rantse da kowa sai shi, in za a faɗa a kira sunan shi, gare shi kadai za a dogara. Isma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah, wanda ba su yi imani da lahira ba sai zukatan su zukunci a ciki, ba sa so. Dan me kace haka? Yanzu ka ƙwace musu falala kenan. Dan me zaka ce a kira Allah shi kadai? Dan me zaka ce ba za a rantse da sunan su ba? Dan me su damu? Wa idza zikra allazina min dunihi, in ko kai tuntuɓe a gaban shi sai ka kira sunan wannan mutumin da yake so, idza hum yastabshirun, sai rinka farin ciki yana annashawa, ai wane yana cikin ahli. To wallahi ka shiga cikin ahalin da ba za ku tsira ba, inda wannan shine halin ka. Ka shiga cikin ahalin da ba za ku tsira ba. A ce wani ai ahli ne, ai ya kira sunan wani zai faɗi kenan. Allah ya tsare mu. To wannan shine halin su. A nan gurin akwai kira'a guda biyu. Kira'a Ibn Amir na cewa huwa allazi yanshurukum fil barri wal bahri. Yanshurukum a madadin yusayyirukum, kuma kira'a ce tabbatacciya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ibn Amir ɗaya daga cikin malaman kira'a ne guda bakwai.
Mutumin Sham. Sannan kuma mata alhayatid dunya, wannan a riwayan Hafs kenan. A sauran malaman kira'a suna cewa mata'ul hayatid dunya, wato rayuwa ce ta ma'ana sai zanto kamar khabar ne li mubtada'in mahzufin taqdiruhu hadhihi mata'ul hayatid dunya. Wannan abin da kuke gani dan rayuwar duniya ce kankanuwa, sannan daga baya makomar ku gare mu take. Fa nunabbi'ukum, sai mu muku sakamako, bima kuntum ta'malun, mu ba ku labarin abin da kuka kasance kai ta'maluna kuna aikatawa. Sai Allah ya
إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس. كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
Innama masalul hayatid dunya, sanadai siffar rayuwar duniya, kama in anzalnahu minas sama, kamar misalin siffa ce ta ruwa da muka saukar da shi daga sama. Faqtalata bihi nabatul ardi, sai ya kasance tsirrai na cikin ƙasa sun cakudu da wannan ruwa din, saboda saukar ruwa sai tsirrai ɗin nan, wato shukoki, suka sha wannan ruwa suka fitar da tsirrai. Su wannan tsirrai na ƙasa ɗin nan, mimma ya'kulun nasu wal an'am, cikin dangin abin da mutane ke ci, masara, shinkafa, alkama, gero da sauransu, wal an'am, da abin da kuma dabbobi ke ci, duk a sakamakon saukar da ruwa sai ya kasance waɗannan tsirrai sun fito, waɗansu kayan abinci, waɗansu kayan marmari, waɗansu kayan dabbobi, abincin dabbobi. Sinwan wa ghairi sinwan, yusqa min ma'in wahid. Ga sunan kala kala, da wanda suke kama da juna da wanda ba su yi kama da juna ba, da mai ɗaci da mai zaki da mai hamami da mai bauri, kowanne kuma ana shayar da shi da ruwa iri ɗaya don nuna ƙarfin kudura. Da kamata in kana son zaki ka shayar da ruwan zaki sannan a baka ɗa mai zaki, in kana son ɗaci ka shayar da ruwan ɗaci a baka ɗa mai ɗaci. Amma da mai zakin da mai ɗacin da mai kartaɗin, kowanne da yusqa min ma'in wahid, ruwa ɗaya ne ake shayar da su. Wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul, ko mu fifita sashin su a bisa ga sashi wajen ci, wajen ɗanɗano, wani ya wani, wani ya wani. An gane ko? Wannan ruwa da ya cakuɗa da tsirrai waɗanda suke fitowa, kuma tsirran irin wanda mutane ke ci da mutane, sai ya sa ƙasa ta ƙawata. Hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha, ana nan a irin wannan hali na yabanya ta kan kama, hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha, har sai lokacin da ƙasa ta ci adanta, wa zayyana, ta yi ƙawa. Idan ka fita da damana bayan gari, gwanin ban sha'awa, kore shar, kaga ganye wanda yake kore da wanda yake ruwan ɗorowa da wanda yake mai ruwan kofi, gashi nan gurin gwanin ban sha'awa. Akhadhat al-ardu zukhrufaha kenan, ƙasa ta ci ado, wa zayyanat, ta yi kwalliya, wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha. Masu gona suna tsammanin ai bana kan damana ta yi yabanya. Zanna, sun samu tabbas, su ahluha, ma'abuta wannan gonaki ko ma'abuta lambuna, sun samu tabbas annahum, cewa su qadiruna alaiha, lalle za su sami ikon girbar amfanin gona lami lafiya. Damana ta yi albarka, sai Allah san barka, suna ta tsammanin haka. Ataha amruna laylan aw naharan, sai al'amarin mu ya zo wa ita ƙasa, laylan, da daddare, aw naharan, ko da rana, faja'alnaha hasidan, sai mu mayar da gonakin su zanto busassu kurmus, ka allam taghna bil amsi, kai ka ce aje ba su yabanya ba, ka ce jiya wato nan gurin ba a samu koren ganye ba, ba a samu ruwan ɗorawan ganye ba gaba ɗaya. Ubangiji ko ya turo da wata iska, ko ya turo da wata guguwa, ko ya turo da sanyi na jaura ya ƙone duka amfanin gona ɗin. Ka allam taghna bil ams. Allah ce kazalika nufassilu al-ayat, kamar haka ne muke rarrabe ayoyi filla filla, liqaumin yatafakkarun, ga mutanen da suke da tunani. Irin yadda kuka ga sadin nan da wannan haɓakar da ta yi, kuma Ubangiji ta ce ta daga aiki. Yanzu idan ka fita bayan gari sai ga cewa kamar ba taɓa yin ruwan sama ba gaba ɗaya tunda aka halicci duniya.
Gaba ɗaya komai ya bushe, ciyayi sun bushe. Asbaha hashiman tazruhu riyah. Ciyayin da daje suke kwarrashar yau sun zanto ciyawa, iska na fusgar su ko ina. Amma ka kwatanta halin da kake ciki yau, ka kwatanta halin da kuma damana take ciki lokacin da kake cikin watan August da ya riga ya gabata. Watan August ka fita kore shar, yanzu kana cikin Janairu ka fita kamar an yi gobara a bayan gari. To irin yadda kaga kasa kenan idan damana ta zo, tunda ka san abu ne mai mai kowane shekara. Wannan koren da kasa za ta yi kenan ba za ta dore ba, lalle za a zo wata rana kuma wannan koren ya bushe, iska na ɗaukar shi. To haka duniya ma take. Yadda yanzu aka yi birane, aka yi gidaje, aka yi motoci, aka hayayyafa, to kuma wata rana dole za a tashi daga aiki. Yadda gonar ka ta tashi daga aiki, haka kuma masu gonar wata rana za su tashi daga aiki. Wannan shine misalin da Ubangiji subhanahu wataala ke bugawa dan adam. Kuma wani abu mai ban mamaki shine Allah baya karɓan rayukan tsirrai sai lokacin da suka kai wani matsayi na cika da ban sha'awa, sai Allah ya ɗauke ruwan sama sai su bushe kurmus. To haka Ubangiji ba zai tashi duniya ba sai ta cika da ado. Duk inda yake da gidan ƙasa yanzu idan an rushe na suminti ake yi. Garin da babu wayan wutar lantarki an kai wutar lantarki. Garin da babu telefon an kai. Da ana amfani da tsarin telefon na da, yanzu an kawo wani sabon system na digital, ka buga yanzu ka samu. Duniya tana ta yin ado, za a zo wata rana wannan digital din kuma ya zama kauyanci kenan. Sai ya zanto kamar yadda ake a Turai, in dai ka je ka biya kuɗin telefon aka baka layi, kawai sai a baka kan telefon ɗin ka taho gida da shi, ba sai an biyo ka da waya an jona maka ba. Duniyar sai ta cika da ado sannan Allah zai tashe ta. Da haka kar ta ruɗe ka, tana ƙara yin ado. To wai Hausa suka ce in ka ji ganga ta fi zaki, me ke faruwa? Ta kusa fashewa kenan. To dan saboda haka sai ka bi a hankali yadda wannan rudanin yake, ka daina ganin wannan, wallahi ka ɗauka a matsayin mafarki ne. Za a waye gari wata rana kan mafarki, amma in ka tsaya ne ka ce kai himmar ka duniya, to duk abin da kake so sai a baka din kuma, amma dai an zura maka ido a gaya za ka yi. Ga gida, ga mota, ga iyali, ga komai, kai duk abin da kake so. To kana nan, kana nan, kana nan, sai tsufa ya zo. Kai duk abin da zaka yi, zaka zo lokacin da ga dukiyar a gaban ka, amma baka da ƙarfin da zaka ji daɗin dukiyar. Yan an ƙyale ka da ranka ba fa kenan. Ga dukiyar baka da ƙarfin abin da dukiyar. Kana dan shekara 30, kana dan shekara 40, da ƙarfin ka, ai maka soyayya, ai maka dambun nama. Ka zo zaka fara tsufa kai shekara 50, hakoranka sun fara sanyi, ka je a canja ma a sama da gwal, ka ci kilishi, ka ci komai, zaka zo ta rana za ka kasa. Kai komai, sai ka zo wata rana dole kuma zaka kasa. Kana ganin dukiyar baka jin ɗanɗanonta, baka jin zakin ta. To kai ai ko ba ta fi kiyama ba, kai a lokacin kiyamar ka ta tashi. Me ya rage? Ina ruwanka da kiyamar sauran mutane yanzu? To saboda haka sai mutum ya ji tsoron Allah. Wannan misali Allah ya buga shi a ko ina, ya buga shi a nan cikin suratul Yunus, ya buga shi a cikin suratul Kahf, ya buga shi a cikin suratul Hadid. Kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati azabun shadid wa maghfiratun min Allah wa Ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ya buga shi a cikin suratul Zukhruf, a cikin, na'am, ba cikin suratul Zukhruf ba, a cikin suratul Zumar, da ya ce anzala minas sama, alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fasalakahu yanabi'a fil ardi thumma yukhrij bihi zar'an mukhtalifan alwanuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama. Haka Ubangiji subhanahu wataala yake buga wannan misalin dan dan adam ya gane cewa duniya ba wuri ne mai dorewa ba, za a zo a tashi wani lokaci. Shine Allah ce kazalika nufassilu al-ayati, kamar haka muke yin filla filla da ayoyi liqaumin yatafakkaruna, ga mutanen da suke da tunani.
والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Wallahu yad'u ila daris salam, Ubangiji na kiran mutane ya zuwa ga gidan aminci. Gidan aminci shine aljanna, domin idan mutum ya shiga ya amuntu daga fushin Allah, ya amuntu daga azabar Allah, ya amuntu daga dukkan wata wahala. Wa yahdi man yasha'u, amma Ubangiji na shiryar da wanda ya so ila siratun mustaqim, ya zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici. Wato kira gaba ɗaya ne, amma shiriya kuma sai wanda Allah ya so. Yad'u yana kira, bai ce wa yake kira ba, dan kiran ya zama gamamme, da haka aka shafe mafa'ulan bihi mansub. Amma da aka zo wajen alhidaya sai aka ambata mafa'ulan bihi mansub. Wa yahdi man yasha'u, yana shiryar da wanda ya so ila siratal mustaqim, zuwa ga tafarki madaidaici. Allah shiryar da mu tafarki madaidaici.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Lillazina ahsanu alhusna, yana tabbata ga wanda suka yi ihsani, alhusna shine kyakkyawan sakamako. Abinda ake nufi da alhusna a nan gurin shine aljanna. An gane ko? A wani lokacin akan kawo alhusna ya zanto cewa ana nufin wato kalimatu shahada. Allah ce wal layli idza yaghsha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqa dhakara wal unsa inna sa'yakum la shatta. Fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra wa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Abin da ake nufi da al-husna a cikin wannan sura, wato suratul layl ɗin nan, ana nufin kalimatu shahada. Wa saddaqa bil husna, duk wanda ya gaskata da al husna ita ce kalmar shahada kenan. Lillazina ahsanu, lalle waɗanda suka yi ihsani, ma'ana suka tabbatar da kalmar shahada kenan, suka tabbatar da tauhidi, kamar da cewa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun, ma'ana wa huwa muwahhidun kenan. Wanda ya mika kansa gaba ɗaya zuwa ga Allah, yayi kalmar shahada, yana mai ihsani, ma'ana yana mai fawwala al'amari, ba abin da zai sai abin da Allah ya ce yayi. Faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa wa ila Allah aqibatu al-umur. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wa la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Nan sai ce lillazina ahsanu, na ga wanda suka yi ihsani. Menene ihsani? Ma'ana waɗanda suka yi kalmar shahada kuma suka yi aiki da ita. Menene ke tabbata gare su? Al-husna, kuma za a ba su husna. Husna a lahira kuma ita ce aljanna. Wa ziyada, tare da ƙari. Menene ƙarin da za a yi? Shine malamai suka yi maganganu daban-daban. Waɗansu malaman suka ce ziyada ɗin nan shine mudha'afatul hasan ko tadhiful hasanat. Kai aiki ɗaya a baka lada 10, kai aiki ɗaya a baka lada har kusan 700 a wani nau'i daga cikin nau'ikan ayyukan musulunci. Sai zanto in kai aiki na gari kana da sakamakon, kana da ƙarin lada da za a yi akan sakamakon. Amma waɗansu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi da ziyada a nan gurin shine ƙari akan husna, ma'ana samun damar ganin Allah a ranar tashin kiyama. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Lalle waɗansu fuskoki za su tashi suna haske, ila rabbiha nazira, suna duba zuwa ga ubangijinsu. Allah zai ni'imta mummune su samu damar ganin shi kiri da muzu. Kafirai kuwa za a katangance su, ba za su samu damar ganin Allah ba. Kalla innahum an rabbihim yawma idhin la mahjubun. Lalle kafirai a wannan lokaci za a sha makance su, za a sanya tsari ko hijabi tsakaninsu da Ubangiji, ba za su ga Allah ba. Kaga kenan mummune za su samu daman ganin shi. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Lillazina ahsanul husna, wanda suka yi ihsani suna da aljanna, wa ziyada, da kuma ƙari akan aljanna, shine samun daman ganin Allah. Lahum ma yasha'una fiha waladaina mazid. Abinda duk suke so a cikin aljanna akwai shi. Waladaina mazid, kuma akwai wani ƙari na musamman a wurin mu, inji Allah ta'ala. Akwai hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ke goyon bayan wannan fassara, shine hadisin Suhaib ar-Rumi. Qala Suhaib ar-Rumi ke cewa qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama hadhihi al-aya. Annabi ya karanta wannan aya, lillazina ahsanul husna wa ziyada. Qala, sannan sai ya ce, idza dakala ahlul jannati al-janna wa ahlun nari an-nara nada munadiyan ya ahlal jannati inna lakum inda rabbikum maw'idan yuridu an yunjizakumuhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan yan aljanna suka shiga aljanna, yan wuta suka shiga wuta, nada munadin, haka ya kamata ya zama, amma nan a rubuce ko kuskuren taba'a ne ya ce nada munadiyan, nada munadin, sai mai kira ya kira, sai wani mai kira na musamman mai shela ya tashi yana shela yana ba da sanarwa, ana cewa jama'a ku saurara, sanarwa ta musamman gare ku ya ku yan aljanna, ya ahlal jannati, ya ku yan aljanna, inna lakum inda rabbikum maw'ida, kuna da wani alkawali na musamman a wurin Ubangiji, yuridu an yunjizakumuhu, yana so ya cika muku wannan alkawalin. Ko kun manta ma, yau aljanna da ka shiga daga ciki ai ka manta komai. Daga sauran farko kai kana ganin nan ne, kana tsayawa ana cewa karasa ciki, kana ganin cewa an zo wajen, ka manta da wani alkawali wanda aka yi kari. Me ziyada? Ba ruwanka da ziyada din, wannan husna din ta isa. Allah ce akwai wani alkawali za a cika muku shi. Kalu, sai yan aljanna su ce, alam yubayyidu wujuhana, shin Allah bai haskaka fuskar mu ba? Ba shine alkawalin da ya mana ba? Yace wujuhun yawma idhin musfira dhahikatun mustabshira, ya ce yawma tabyaddu wujuhun, duk ba gashi fuskar mu tana kyalli ba. Wa yusqil mawazinana, shin bai nauye sikelin mu na ayyuka ba? An riga an cika shi da nauyi, mun riga ayyuka na gari sun rinjaye munana.
Wa yudkhilna aljanna, shin bai shigar da mu aljanna ba? Banda wannan alkawalikan guda uku kuma akwai wani alkawali ne? Wannan uku kawai za mu iya tunawa in Allah yarda. Wato muna ciki gaba ɗaya kenan ko? Wannan ukun ne kawai yan aljanna za su iya tunawa. Insha Allah muna ciki. Wa yujirna minan nar, shin bai tsayar da mu daga wuta ba? Sai suke tsammanin daga wannan guda hudun an gama. Tabyidul wujuh, tasqil al mawazin, idkhaluhum aljanna, ijaruhum minan nar. Sai suka ɗauka daga wannan hudun ba komai. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yakshiful hijaba, sai Allah ya yaye musu hijabi, fa yanzuruna ilayhi, sai mummune su samu daman ganin Allah. Annabi ya ce fa wallahi ma a'tahum Allah shay'an ahabba ilaihim min an-nazar ilayhi. Allah bai baiwa mummune ba wani abu da suka fi ƙauna sama da damar ganin sa ɗin nan, shine abin da mummune suka fi so. Wala aqarra li ayunihim, babu abin da zai nutsar da mummune ya sa musu farin ciki sama da samun daman ganin Allah. Ashe kaga ziyada din lalle ziyada lillazina ahsanul husna wa ziyada. Wala yarhaqu wujuhahum qatrun wala zilla. Mummune kenan aka ce kura ba za ta riski fuskar su ba, haka kaskanci ma ba zai lulluɓe fuskar su ba. An gane ko? Ulaika ashabul janna, waɗannan su ne ma'abuta gidan aljanna, Allah sa mu cikin su. Hum fiha khalidun, suna madawwama a cikin ta, yan an shiga babu fita. Sallatin.
والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah maɗaukaki ce wallazina kasabu sayyi'ati, amma waɗanda suka yi munanan ayyuka kuwa jaza'u sayyi'atin bimithliha, to sakamakon mummunan aiki shine mummunan sakamako. Wa tarhaquhum zilla, kuma kaskanci zai lallabe su ta ko ina. Ma lahum min Allah min asim, ba su da wani wanda zai cece su, ba su da wani wanda zai ba su kariya daga azabar Allah. A wannan yini duk wanda ya je wato ba tare da aiki na gari ba, babu wanda ya isa ya tsamar da kai daga azabar Allah. Ka annama ughshiyat wujuhuhum qita'an min al-layli muzlima, ka annama ughshiyat wujuhuhum, kai ka ce an lulluɓe fuskokin su da qita'an wani yanki min al-layli na dare, muzliman wanda yake mai tsananin duhu. Haka fuskan mutane za su tashi, shine wa taswaddu wujuhum kenan. Allah ce fa amma allazi naswaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fazuqul azaba bima kuntum takfurun. Wanda suka tashi da fuska wanda suke baki kiran, Ubangiji ya tambaye su akafartum ba'da imanikum, ba ku ne kuka bijirewa bayan da kun yi imani, an yi muku wa'azi kun kiji, fazuqul azaba bima kuntum takfurun. Kaskancin da yake jiran su kenan shine sarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Kaskanci da kura ta burkide fuskokin su, ba su da kyan gani. To shi da aka ce muni ne, duk wani muni da Allah zai tara wa ƴan wuta ya tara musu munin fuska, kuma ido ya zanto bulu kamar an kada bula. Haka za su tashi kamar yadda Suratu Taha ta yi bayani, da ido ya zamanto zurka gaba ɗaya bulu, yadda ka san an kada bula haka, wato bakin gani, ga bakar fuska kuma ga ido ruwan bulu. Ai muni ya kare a nan gurin gaba ɗaya. Allah ki tsare mu. To shine Allah ta jazaa'u sayyi'atin bimithliha wa tarhaquhum dhilla ma lahum min Allah min asim ka'annama ughshiyat wujuhum qita'a min al-layli muzlima. Kai ka ce fuskar su wani yanki ne na dare. Allah ce ulaika ashabun nari, irin waɗannan su ne ma'abuta wuta, hum fiha khalidun, suna madawwama a cikin ta.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينكم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون.
Wa yawma nahshuruhum jami'an, ka tuna ranan da za mu tara mutane gaba ɗayan su, thumma naqulu lil ladzina ashraku, sannan mu ce wa waɗanda suka rayu suna shirka a ban ƙasa, za a ce da su makanakum, ku tsaya a nan inda kuke, kar wanda ya motsi, ku tsaya nan tak, antum wa shurakaukum, ku da waɗanda kuka rinka bautata ma, ku da waɗanda kuka yi musu biyayya suka ja ku zuwa ga ramin halaka, ku tsaya a nan gurin, antum wa shurakaukum. Allah ce fa zayyalna bainahum, sai mu rarrabe tsakaninsu da mummunai, mummunai su yi nan gurin, kafirai kuma an tsayar da su, Su da ciki da su da jagororinsu akan tafarkin bata. Shine Allah zai ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu taqilun hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun islawha al-yawma bima kuntum takfurun al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kaskancin da zai same su kenan. Allah ce wamtazul yawma, ku fito nan gefe guda a ganku, kowa ya ganku, ƙarshen kunya. Kana jin kunyar duniya, ai taron lahira ya fi taron ko ina, ya fi taron Arfa, ya fi taron duk wani taro da ka taba sani a dai duniya. Yanzu ba taron da ya kai taron Arfa, har Turai sun yarda da wannan. To kuma taron lahira wannan za a tara na farko da na ƙarshe fa. Nashuruhum jami'an, an tara dukkan mutane, yawma yajma'ukum li yawmil jam'i kenan. Zalika yawmut taghabun yawma yahshuru Allahu al-awwalina wal akhirina, kamar yadda annabi ce na farko da na ƙarshe kowa za a tafi a fili guda, sannan a ce ku zo daga nan ya ku taron masu laifi. Alam ahad ilaikum ya bani adam Allah ta'budu shaytan, shin ban yi wahayi ba, ban yi umarni ba zuwa gare ku ku yan adam cewa kar ku yadda ku bauta ma shaytan, kar ku yadda ku bi son zuciya? Innahu lakum aduwwun mubin, an fadakar da ku cewa lalle shaytan makiyi ne wanda yake mabayyani. Wa ne buduni, shin ko ban sanar da ku ba cewa ku bauta mun ni kadai? Hadha siratun mustaqim, wannan shine tafarki madadici. Duk ban faɗi wannan ba. Ubangiji zai jero wa mutane wannan, shine ma'anar fazayyalna bainahum, sai mu rarrabe tsakaninsu da juna. Wa qala shuraka'uhum, su shugabannin da aka yi wa biyayya ta ƙarya akan tafarkin bata, sai ka ji suna cewa ma kuntum iyana ta'budun, mu ba mu kuka bautawa ba, ku je ku nemi wanda kuka bautawa, kwata kwata ba mu kuka bauta ba. So suke wai su barranta daga fushin Allah ranar tashin kiyama, dan sun san in sun yadda cewa an bautata musu, Allah zai ce wa ya ce ku yadda a bauta muku, wa ya ce ku yadda? Tun daga annabi Isa ma da shi da mahaifiyarsa za ce a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah, sai ya kare kansa ya ce qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum. Annabi ya sake wa kansa lauya, dan ranar da kowa zai wa kansa lauya shi da aikinsa. Ranar lauya ma ya zai to in kana da lauya a nan, a can ba lauya. Anan idan ka yi damfara ka ɗauki lauya, to a can gurin shikenan babu wanda zai kare ka. Ha antum haula jadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamati amman yakunu alaihim wakila. Anan in ka samu gwanin iya turanci, gwanin iya musu, ya kare ka da sakin layi na kaza, shafi na kaza, ka yi damfara ya kare ka, to a can kuma zai kare ka. Haka Allah ce faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyama. Anan kuma yau waye lauyanka? Dan man yakunu alaihim wakila, waye wakilinka da zaka zauna daga gida kana telefon cewa yaya al'amura suka yi, wani ya wakilce ni, ai waye wakilinka? Can sai ka je da kanka, ba mai wakiltar wani, kowa sai ya je. Saboda haka shugabannin da aka bi su akan bata sai su zo suna nema su yi wa kansu lauya, suna cewa ma kuntum iyana ta'budun, san san mu ba mu kuka bauta ba, ku je ku nemi wanda kuka bautawa. To wannan Ubangiji ya kawo shi a cikin suratu Saba, ya kawo shi a cikin suratul Ahzab, ya kawo shi a surori da dama, irin rigingima da za a rinka yi, rigingimu da za a rinka yi tsakanin mabiya da waɗanda suka bi su. Duk wanda ya zaka akan tafarkin bata, to kai ranar tashin kiyama kai da shi za ku rinka tsine ma juna. Kana wani Allah wadaranka, ka cuci rayuwata, na ta'allaka da cewa kai ne titi na shiga aljanna. Shi kuma ya cewa Allah wadaranka, na baka hujja ne, ba kawai rufe idan ka kai ka bi ni ba, sun sa ka ne da ƙarfi. Har sai dan mara na abin da zai ce wa mutane, ya ce na baku hujja ne, ma kana li alaikum min sultani, ban kawo muku wata hujja ko kwara ba, illa an da autukum fastajabtum li, kiran ku ne kawai sai kuka bi, ko da ma yan bi ta zaizai ne, da an ce kaza sai ku biyu a tafi, ba ku nema a baku hujja Qur'ani da hadisi, saboda an riga an rufe ma ƙofar shari'a. Malamin ka ya ce da wai idan kana cewa malamin ka ina dalili, wai wannan rashin kunya ne, wai alama ce ta tabewa, wai ka cewa shehin ka wai ina dalilin da yasa aka ce ai kaza. Wannan suka rufe ƙofar dan kana tambaye su kenan, wai alama ce ta tabewa yin haka. Haka suka ce man qala li shaykhihi lima lam yuflih, duk wanda ya ce wa shehinsa dan me aka yi kaza, to wai ba zai rabauta ba har abada. Ga sahabbai na tambayar annabi, yas'alunaka yas'alunaka yas'alunaka, duk cikin Qur'ani. Shi kuma amma shehi ya rufe kansa ƙofar tambaya, dan ya san ansar da zai bayar ba za ta yi masa daɗi ba, to sai ya rufe ma ƙofar tambayar. Sai suka kawo ka'ida, shine ka sallama gaba ɗaya kal mayyit fi yadil ghasil, kamar gawa a hannun mai wanke ta.
Haka Abdul Karim al-Jili ya ce wa sallim al-amra lahu la ta'tar walau bi isyanin ata idan urid. Yace shehinka ka sallama masa al'amari gaba ɗaya, kar ka yi tambaya, kar ka ce dan me, ko sako kaga yana yi to an wajabta sabon a lokacin. Haka manyan suka faɗa, yana nan a rubuta a cikin littattafan. To kaga duk wanda ya yadda aka yi masa maɗin ɗimi irin wannan, irin wasan da yan makaranta suke ko maɗin ɗimi kenan, ka rufe idan ka kana haka kana neman tafarkin shari'a, duk wanda ya yadda da wannan to wallahi ya bi hanyar da ba zai kai labari ba. Afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahada amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Yanzu wanda yawa kansa maɗin ɗimi ya ce a jashi, da wanda ya buɗe ya ce kai ni sai na ga dahir, wani ne shiryayye? Mai ganin dahir shine shiryayye. Saboda haka za su ce ma kuntum iyana ta'budun. Sai Allah ce
فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين.
Fakafa billahi shahidan bainana wa bainakum, Ubangiji ya isa ya zamanto shaida tsakanin ni da ku, ya tsakanin mu da ku, in kunna an ibadatikum laghafilin, in har mun kasance an ibadatikum dangane da ibadar ku laghafilina, wato gafalallu, ma'ana in har ba ku muka yi wa biyayya ba Ubangiji ya zama shaida. Su mabiya za su cewa shugabanni haka kenan. Sai Allah ta
هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat. Hunalika a nan ne a wannan lokaci ne tablu kullu nafsin ma aslafat, kowace rai za ta san me ta gabatar, shine ma'ana tablu, kowace rai za ta san me ta gabatar. Yawma tubula sara'ir kenan. Yunabba'ul insani yawma idhin bima qaddama wa akhar, abin da kai jinkirin sa da abin da kai gaggawar yin.
Kullu nafsin ma aslafat, qira'an Hamza wal Kisa'i kenan. Tatlu kullu nafsin, a ranan ne kowace rai za ta karanta ma aslafat, abin da ta gabatar da kanta, kowa zai bayani da kansa. Nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kai da kanka za a ce karanta littafin kawai ya ce hisabi, shine ma'ana tatlu kullu nafsin in mun ɗauki wannan kira. Ko kuma tatlu kullu nafsin ya zanto ma'anansa tatba'u kullu nafsin ma aslafat. Ranar da za a kiraye kowane mutane da sunansu da sunan aikinsu da sunan jagororinsu. Yawma nad'u kullu unasin bi imamihim faman utiya kitabahu bi yaminihi fa ulaika yaqra'una kitabahum wa la yuzlamuna fatila. Wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Allah ya tsare. Wa ruddu ila Allah mawlahum alhaq, a mayar da su ila Allah zuwa ga Allah maulahum wanda shine ubangijin su alhaqi na gaskiya, wanda a nan gidan duniya da suka bijire masa, a lahira kuma an kai su gaban shi. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun, duk abin da suka kasance suna kirkira nan ya gudu ya bar su. Ka riƙe wani da a nan gurin ka ce shine mai ceto, sai a tashi a filin kiyama ka rasa ina yake. Yanzu ko a nan gurin ne mutum ya ce mu tafi Makka, amma kawo gudurin ka ya riƙe ma, in mun je filin Arfa ka neme ni. Sai a filin Arfa ina zan ga ce in dai an je can gurin ka neme ni. Sai ya karɓe gaba ɗaya gudurin ka ya dore a aljihu, kana jira sai an je maka a filin Arfa. Yi a filin Arfa ina zaka je ka gan shi? Ko ya ce ka bari sai a kwanakin mina da ake guda uku nan ka neme ni, zaka same ni. Ya riƙe gudurin ka sai an je mina zaka karɓa. To wannan faɗan ƙaramin taro ne, kai ka san ba za ka lamunce a kanka wannan salula din ba. To dan me za ka lamunce a kanka a taron kiyama, ina za ka gan shi? Ba lokaci ɗaya kuka mutu ba, ba gari ɗaya kuka mutu ba. A geografiyance tsakanin ka sakar tashi da nisa. Za a tashi can, kai za a tashi ka nan, nan kabarin kai can kabarin kai yake, ina za ka tashi? A lokacin akwai wani jirgi ne da za ka hau ka je can? Kuma tsakanin nan da can ba akwai nisa ba? Ina fatan kun fahimta. Tsakanin nan da can ai akwai nisa, kuma ran tashin kiyama babu jirgi sai aikin da mutum yayi na gari. To dan saboda haka kar ka dogara da cewa wani zai cece ni, ka bautata ma Allah shi kadai, ka bi manzon sallallahu alaihi wa sallam. Duk wanda zai gina ka, ya gina ka akan qala Allahu qala Rasulullahi, ya ce maka ga abin da Allah ce, ga abin da manzon Allah ce, ga shiriyar da sahabbai suka tafi akai, ga shiriyar da tabi'ai suka tafi, ga shiriyar da tabi'u tabi'ina, duk waɗansu magabata na gari ga abin da suka samu tsira. In ya ce a na lamunce maka shiga aljanna saboda ni ina da fada a can wurin, sai ka ce annabi bai lamunce wa Fatima ba, kuma yadda annabi ke son Fatima bai kai yadda kai kake sona ba. Ai ya kai yadda kai kake sona. San da kake mun bai kai irin san da annabi ke wa Fatima ba, saboda san da annabi ke wa Fatima, Aliyu zai mata kishiya, annabi ce a dakata.
Yace Fatima tsoka ce daga jikina, abin da zai bakanta mata zai bakanta min, abin da zai faranta mata zai faranta min. In ka nace sai kai kishiya ɗin nan, to sako min ita ta dawo gida, ba zan yadda ba. Amma tare da haka annabi ya ce wa Fatima, ya Fatimatu binta Muhammadin, salini min mali ma shi'ti fa inni la ughni anki min Allah shay'a. Yace yake Fatima, tambaye ni cikin dukiyata irin abin da duk ke so, ina da rai, amma a ranar tashin kiyama ba zan wadatar da ke komai ba a wurin Allah. Haka ya kira Safiya, wanda yake Safiya yar uwar mahaifinsa ce, wa da kani suke tsakaninsa da mahaifin Annabi. Annabi ya ce ya Safiyatu ammata Rasulillah, anqizi nafsaki minan nar. Haka ya kira dukkan dangin gidansa, ya ce kowa tsamar da kansa daga wuta. Yanzu yadda Annabi ke son Fatima ya fi yadda malamin ka ke son ka, ya fi yadda malami na ke so na. To dan menene duk da wancan soyayya da Annabi ke wa Fatima bai ce ba shikenan ki kwanta ki da barci Fatima? Da daddare Annabi ke zuwa gidan Ali bin Abi Talib, hadisi na cikin Bukhari, ya kwankwasa ƙofa, ya kwankwasa ƙofa, ya ce kai me kuke ne? Ali ya ce barci muke. Annabi ya ce ku tashi ku yi kiyamul laili. Ya zauna a tsakiyar su, ya tashe su daga barci, ya zauna a tsakiyar su, nan damansa ga Aliyu, hagun ɗansa ga Fatima, ya ce ku tashi ku yi kiyamul laili. Ali bin Abi Talib ya ce ai Allah ne bai ga dama ba, da ya so da mun tashi, idan muna hannun Allah kuma ya tafiyar mana da hankalin mun yi barci. Sai Annabi ya tashi na buga cinya yana cewa wa kana al-insanu aktsara shay'in jadala. Sai kai dan adam da jayayya yake da musu yake, kaga an sai kiyamul laili cewa wai Allah ne ya kawo masa barci. To Annabi ya je gidan Fatima ya tafi ta ce kiyamul laili dan ta samar da kanta daga wuta. Kai kuma kana nan gurin wai sai wani ya ce wai zai tsaya maka a can gurin, zai banga banga a gaban Allah wai kai ka shiga aljanna. To matsayin da zai samu kenan ya fi wancan matsayin da Annabi ya abin nan kenan. Ka duba Abu Talib, har lokacin da zai mutu Annabi na masa istighfari. Har bayan ya mutu Annabi ya ce wallahi zan maka istighfari matakar ba hana ni ba. Daga ƙarshe Allah ya hana shi istighfari, ma kana lin nabi wallazina amanu. Annabi na damuwa bai shirye ba, Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Duk da haka da ya nemi kan a fitar da shi daga cikin wuta, aka ce yanzu abin da za a yi maka, za a ɗauko shi daga tsakiya a kawo shi gabar wuta. Amma gabar wuta da za a kawo shi, wuta tana ma'alwallan kansa, amma kwalwar kansa na ta farfasa. Wai wannan shine mai sauƙi cikin yan wuta abin da za a yi wa Abu Talib kenan. Annabi bai samu nasarar ya cire shi gaba ɗaya daga cikin wuta ba. To waye kuma zai tsaya maka? Ka wakilci kanka wallahi, tun ana gane juna, tun kafin dare yayi, tun da sauran rana mutum ya wakilci kansa. Tsakaninka da malami ya nuna ma Allah ya ce Annabi ya ce kawai. To dan haka Allah madaukake ce wa dalla anhum ma kanu yaftarun, abin da duk suke kirkira cewa wanda zai kaza, wanda zai kaza, ko ababen da suke bautata ma duk sun kaura sun bar su, sun bace musu a filin kiyama, sun rasa inda suke. Sai ce
قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون.
Allah ce kul ka ce da su man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, wane ne yake arzuta ku daga sama ta hanyar saukar da ruwa, wal ardi kuma ya arzuta ku daga ƙasa ta fuskar arzuta ku da ma'adanai na ƙasa, albarkatun ƙasa da kuma tsirrai da zai fito da shi. Waye ke muku wannan? Amman yamliku sam'a wal absar, waye ke mallakar ji, waye ke mallakar gani? Wa man yukhrijul hayya min al mayyit, wane ne ke da ikon fitar da rayayye daga cikin matacce? Wa yukhrijul mayyita min al hayy, kuma yake da ikon fitar da matacce daga cikin rayayye. Rayayye daga cikin matacce shine wato ainihin a fitar da wato ainihin kaza daga cikin kwai, ko kuma da kwai daga cikin kaza. Alhayy min almayyit wal mayyit min alhayy kenan. Ko a fitar da kaza daga cikin kwai, ko a fitar da kwai daga cikin kaza. Ma'ana idan ka ce almayyit ya zanto kwai kenan, matacce ne baya da rai, amma sai a kinke shi sai ga dan sako ya fito. Idan ka ce alhayy kuma kaza kenan, sai a fito da kwai daga cikin ta kuma. Shine yukhrij alhayy min almayyit wa yukhrij almayyit min alhayy. Ko kuma ya zanto ana nufin waye ke fitar da musulmi daga cikin kafiri, ya fitar da kafiri daga cikin musulmi. Kaga mutum kafiri amma kuma ɗansa ya zama musulmi, ko kaga mutum musulmi amma ɗansa ya kangare. Duk waye ke da wannan ikon da ganin damar? Ubangiji subhanahu wataala shi kadai. Wa man yudabbiru al-amra, wane ne ke zartar da al'amura, ke gudanar da al'amura, ya baiwa wani mukami ya sauke wani, ya baiwa wani dama ya hana wani, ya baiwa wani lafiya ya ƙwace daga hannun wani. Waye ke gudanar da wannan gaba ɗaya? Allah ne ke wannan. Banda wannan ba mai ba da arziki, ba mai ƙwace shi. Kar wani ya ce maka in ka yayi fushi da kai zaka rasa arziki. Wallahi duk ya gama fushinsa, in Allah ya kaddara zaka yi arziki sai kai. Kar wani maka barazana in ka rabu da shi zaka kare idan kana kasuwanci. In a cikin gwamnati kake za a kore ka, za a sauke ka daga mukami. Waɗansu suna nan ba sa tare da shi kuma suna da kuɗi, ba sa tare da shi suna da ilimi, Ba sa tare da shi suna da mukami, to ya ƙwace musu wannan ba tsoro ba, ya shafe, ba a hannunsa yake ba. Amma sai ka rasa ina hankulan mutane suka tafi. Wani ya dabe bai zuciyarka ya nuna kamar shine yake da kudura da irada akan ka, ya nuna shine wanda yake malikul mulki a wurinka, shine zai baka mulki. In ya fushi da kai ka rasa, in kuma yayi dariya da kai zaka ji daɗi. Shi ai duk yadda yake son ka ya fi son kansa sama da kai. Ya baiwa kansa mulkin mana, ya baiwa kansa dukiyar mana. Zai baka sa'a, amma sai ka je wajen sa na gida zai baka sa'a. Kai kuma kai zuwa wurin sa shine shi yayi sa'a. Dan kai tuni kai sa'a, aljihunka da nauyi da rigar shaddar ka kaje da motar ka kaje. Shi ko yana zaune a gida baya da ko kobo, amma wai zai baka sa'a. Tuni kai yanzu shi kai da ka zo ne ya samu sa'a. Ina hankalin ka ya tafi? Zaki je wajen malami, gwalagwalan da ke waye ki zai sai malamin in ana sayar da shi, amma wai duk da haka kina nema ya baki sa'a. Gwalagwalan da ke wayan ki da kumbunan da ke ɗakin ki sun fito abin da ya mallaka a gidansa, amma duk da haka kina nema ya baki sa'a. Da kika je ne yanzu ya samu sa'a, da baki je ba yana cikin takaici da halin kakani kai. In ya san inda sa'a take, kai zaka same shi a wajen? Wallahi kafin ka zo ya tafi, kafin ka zo ya tafi, ya riga ka zo wajen. Sai ka mai bayar da sa'a shine Allah kawai. Amma ya so nawa ne mutane ba su suke da kuɗi kuma ba sa tare da wani din kuma suna nan? Ya so nawa ne mutane suke da ilimi kuma ba sa tare da wannan ko ba su rasa ilimin ba? Dan Allah ne ke barwa. Wa man yudabbiru al-amra, wa ke gudanar da al'amura? Sai Allah madaukake ce fa sayaquluna Allah. Wannan fa duk kafaran maka inda za a ce da su waye ke yin wannan, fa sayaquluna Allah, za su ce Allah ne. Ka dan Allah ka da su Abu Jahil suna da wannan tauhidin cewa Allah ne da yake yin wannan, amma a bauta masa shi kadai suka ce ba su yadda ba. Amma sun yadda wannan damar duk tashi ce shi kadai. Yau wannan damar mukin ne waɗansu suka kwacewa Allah irin damar da su Abu Jahil ma in ka tambaye su waye ke wannan, fa sayquluna Allah, za su ce Allah ne. Allah ce fa kul afala tattaqun, ka ce da su to idan haka ne ba za ku ji tsoron sa ba? Sai Allah ta ce
فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنا تصرفون.
Fa zalikum Allah rabbukum alhaq. Mai muku wancan ayyuka gaba ɗaya da aka ambata, saukar da ruwa daga sama, fitar da tsirrai daga cikin ƙasa, mallakar ji da gani, fitar da rayayye daga cikin matacce ko matacce daga cikin rayayye, gudanar da al'amura, wannan mai muku wannan shine Allah rabbukum alhaq, ubangijinku na gaske. Fama za ba'da alhaq illa dalal, ba abin da ke biyo bayan gaskiya sai bata. Saboda haka ko dai ya zanto kana kan tauhidi ko ya zanto ka karkace. Wannan ita ce ayan da ke nuna idan an samu saɓani akan tauhidi dole ɗaya na kan gaskiya wani na kan ƙarya. Dan Allah ce fa ma za ba'da alhaqi, bayan yayi magana kan tauhidi, waye yake kaza, waye yake kaza, duk ya nuna Allah ne ke yi, sai ce to menene ke bayan gaskiya? Ai ba abin da ke bayan gaskiya sai me? Sai bata. Saboda haka a mas'alan tauhidi, a mas'alan aqida, duk inda aka samu cin karo da juna, ɗaya mai gaskiya ne ɗaya ƙarya ke. Amma a mas'ala da ta shafi fiqihu ta iya yiwa a samu maganganu guda biyu ko uku, kuma kowanne akwai ƙanshin gaskiya tare da shi. Saboda a can wurin mas'ala ce ta halal da haram, ita ta fiqihu. To halal da haram ko annabi ya kasa ta gida uku: innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Wannan umurun mushtabihat sun yi kama da halal ko sun yi kama da haram, ba kowa ke iya tantance su ba. Saboda haka in ka fada cikin su ba da niyya ba, ba wai ka san cewa ga matsayin su ba, ka fada ciki baka da laifi. Amma idan aka zo ɓangaren tauhidi aka samu magana guda biyu, dole ɗaya ƙarya ce ɗaya kuma gaskiya ce. Fa ma za ba da haqqi illa dalal. Amma kan wurin ko innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Dan haka saboda rashin sanin su sai a ba su uzuri in sun fada ciki. Amma wanda yana sani ya fada cikin shubuhat, to shine annabi ya ce fa mawaqa fi shubahati waqa fil haram karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yaqa fihi. Fa ma za ba'da al-haqqi fa anna tusrafun, ta yaya ake kautar da ku daga tafarki na gaskiya? Sai aya ta ƙarshe.
كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون.
Kazalika, kamar haka ne, haqqat kalimatu rabbika, hukuncin Ubangijinka ya sauka, alal ladzina fasaqu, akan mutanen nan da suka bijire suka zamanto fasikai, annahum la yu'minun, hukuncin ku shine lalle su ba za su yi imani ba. Ma'ana waɗanda Ubangiji ya kaddara ba za su yi imani ba, duk yadda ka kiraye su ba za su ansa kiran da kake yi musu ba. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Zan so in faɗakar game da hadisin Aliyu da Fatima, da Aliyu zai yi aure, annabi ya ce in dai zaka auro wata sai dai ka sako min yata. Kar wani zai kafa hujja da wannan hadisin ya ce ba za a yi wa yarsa kishiya ba. Dan dandana mutane in suka ji hadisi mai roma roma mutum zai ɗauka ya riƙe ƙarfi da yaji, sai ai karatun nan rana kaza ga watan kaza mala ya faɗa, hadisin ya riƙe gaba ɗaya. To abin da wannan ke nunawa shine idan ka duba bayanan da malamai suka yi, wannan mata da za a auro ba ta da kirki, Family din su ma ba su da kirki, idan suka zo za su tursasa wa Fatima. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa Aliyu, in har kana ganin sai ka aure ta dole, to ka sako min yata. Ba wai kawai dan mutum zai aure ba ne ba ake kafa hujja da wannan hadisi. Bismillah wala.
Assalamu alaikum warahmatullah. Za ta malam, mai tambaya ta farko ya ce lokacin da yake neman matarsa kafin a yi aure ya san ta ɗiya mace, kuma ya aure ta har ta zo suka hayayyafa, sai daga baya ya ji ba aure a tsakanin. To shin idan ta zo ta gama idda zai yiwu ya sake mai da ita?
In ta gama yadda ya halatta ya sake mayar da ita. Allah shi kiyaye. Wannan tambayoyin fa kun yi ta yin su sun fi 15. Sun bani ansa su da yanzu ya zama har an karanta wata ba tare da na sani ba. Matsalolin suna da yawa. Abin da yasa ake jin tsoron a ce ya halatta, sai wani ya ɗauka to tunda dai an ce ko da ka sadu da ita ko da ka yi fasikanci ya halatta ka aure ta, to mutum ya samu dama na kawai dan yana neman mace da aure kuma ya nemi fasikanci da ita. Ya kamata mutum ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokar Allah. Na'am.
Tambaya ta gaba yake cewa malaman anguwansu dai sun kasance suna sallah ne a gaggauce. Shin ya halatta yayi a gida shi kadai?
Wace irin sallah?
Sallan farilla ne.
Idan yana nufin sallan farilla, duk mutumin da yake baya cika ruku'i cikin sallarsa, to ba za ka bi sallah ba. Musulmi ne shi, musulmi ne, amma kuma baya tabbatar da sallah, bai san kanta ba, dan haka ba a bi sallah. Anan ana kin bin sallah ba dan kasancewarsa baya cikin musulunci ba, cikin musulunci yake amma bai iya sallah ba ko yana wulaƙanta ta. Dan duk mutumin da ke satan sallah, Annabi ya nuna cikin wani hadisi wanda yake cewa mafi munin sata shine mai satan sallarsa. Sahabbai suka ce ya mutum zai saci sallarsa? Annabi ce wanda baya cika ruku'in ta, baya cika sujudanta. To dan haka mai irin wannan ma ba a naɗa shi zanto limami ratibi, sai a fadakar da shi, a cire shi har sai ya je ya koyi sallah a wajen malamai, sannan ya zo ci gaba da yi. Ci gaba.
Mai tambaya ta gaba yake cewa ina hukuncin musulmi mai azumi, lakcara ne a kamar kwaleji haka, sai kasance ana samun wasu kusanta tsakaninsa da 'yan mata arna har ya kai ga su sumbata, ya kama da ya hukuncin azuminsa? Kuma a yi kira sosai dangane da wannan.
Ai ko a wajen azumi, kar ma ka ce wai sai cikin azumi kawai, ka ce me hukuncin musulmi har ya kama mace wadda ba matarsa ba ya sumbace ta, ko musamman arniya Kuma ɗalibarsa.
Kuma ɗalibarsa.
Wato munin abin yana da yawa kenan, ɗalibarsa. Wannan ko ba cikin azumi ba laifi ne. Dan kar mu ba da wannan fatawar ya ce to fatawar malam ta shafi Ramadana ne, idan Ramadana ya wuce zai yi kaza. Har wajen Ramadan haramun ne, har wajen Ramadan. Yanzu wannan abin da mutum yayi ba a cewa ya rusa azumin sa ta yadda kafara ta kama shi ko ramuwa, amma laifi ne abin da yayi na kusantar wata matar da ba ta shi ba, kuma a matsayinsa na musulmi, musamman kuma arniya. Yanzu za ta daina addinin ka kenan, kana wargi wulakantar da addinin ka kake. A cikin irin wannan hali sai ya zanto ba mutuncin ka gaci ba, ka ci mutuncin har addinin ba, ka mai da addinin ba da kima a wurinka. Saboda haka ya kamata mutum ya ji tsoron Allah. Idan har mutum yana da kuɗi game da mace, ya aure mana, an halatta maka ɗaya, biyu, uku, huɗu, ba shi kenan ba sai kai cikin sha'awarka. To amma ya kasance mutum yana azumi kuma yana wulaƙanta azumi haka, laifi ne mai girma. Ya kamata don mai wannan ya ji tsoron Allah ya daina, kuma ya yi istighfari kan abin da ya baya, Allah ya kai masa.
Mai tambaya ta gaba yake cewa kuɗi ya ajiye a banki wata adadin su sun kai a fidda zakka, to ya zai yi fidda wannan zakka?
Har sai ya lissafa kuɗin ya gani, ya je mana ya ba shi report dangane da account ɗinsa, ya san nawa ne a ciki. Idan ya san ko nawa ne a ciki kuma akwai waɗansu a wurinsa, sai ya haɗa gaba ɗaya ya lissafin, sai ya fitar musu da zakka da abin da ke wajensa. In abin na wajensa ba zai yi ba, dole kenan sai ya withdrawing daga banki, ya fito da abin da ke cikin banki don ya fitar.
Sai tambaya ta gaba yake cewa irin bukukuwan nan da aka yi misali don tunawa da tsofaffin sojoji, mutane sukan za a ba babba fulawa ya je a ajiye, ya hukuncin wannan a shari'ar musulunci?
Bai dace da addinin musulunci ba. Wannan al'adu ne wanda musulmi suka samu kansu a ciki, amma bai dace ba ko alama. Kai musulmi da an gayyace ka, ya kamata ka san cewa addinin ka ya hana wannan. Kar ka je kai abin da zaka farar da addinin ka da hujjar cewa kana aikin gwamnati.
Tambaya ta gaba yake cewa yana tafiya ne batan kai ya fuskanci kudu ya yi sallah, sai da ya tafi kuma sai ya gane kan cewa ai ba gabar ya fuskanta ya sallah ba, ko ya matsayin sallah?
Sallarsa ta yi, babu wani ramuwa a kansa. Idan lokacin sallah yayi, za ka yi ijtihadi ka gano inda alƙibla take. In ka samu kiɗimewar kai baka samu mai tambaya ba, to duk inda ijtihadin ka yake ka cewa bisa ga kyakkyawan zato na nan ne gabas, sai kai sallah ta yi. Idan ka kammala, kana kammalawa ga ragowar lokacin sallah, sai wani ya zo ce ina ka kalla kai sallah, ka ce nan gurin, sai ce ai ba nan ne gabas ba, ai ga inda gabas take. To mustahabbi ne karama ta, amma ba wajibi ba ne. In ka tafi haka ta yi. Dan haka malamai abin da suka ce mutum yu'idu fil waqti, wa kullu i'adatin fil waqti fa hiya fadila.
Duk abin da aka ce maimaita a cikin lokaci a istilahin mazhaban Malikiya kuwa muta'abbin mustahabbanci ne. Da haka ba dole ba ne, in baka mayar ba shikenan. Akwai wanda suke ba da fatawar wai sai dai ka kalli ko ina, ka kalli nan ka yi sallah, ka sake yin wata sallar, ka kalli nan, ka yi nan, ka yi nan. Allah bai bautar da kai da wannan ba.
Mai tambaya ta gaba yake tambaya, za a iya kafa hujja ko a yi hukunci da dalilin hadisi inda ba a samu aya ko sahihin hadisi ba?
Hadisi da'ifi ba a kafa hujja da shi a cikin kowace irin matsala ta addini. Ba a kafa hujja da hadisi da'if. Malaman da suke cewa ana iya kafa hujja da hadisi da'if sun kawo sharuɗa guda uku. Ibn Hajar ya ambace su cikin littafin sa Tabayyin al-Ajab fi ma warada fi fadl shahr Rajab, fi ma warada fi fadl shahr Rajab, kamar yadda ɗalibansa Imam Sakhawi ya ciro a cikin littafin sa Al-Qawl al-Badi fi fadl salati ala al-Habib shafi. Sukan kawo sharuɗa guda uku. Sharaɗin farko suka ce ya zanto da'ifancin hadisin bai yi tsanani ba, rauni ne mai ɗan sauƙi sauƙi. Sharaɗi na biyu, an yandarja ta aslin am, ya kasance hadisin ya shiga ƙarƙashin wani hukunci ga mamme, a iya kalato hukuncin da hadisin ke nunawa ƙarƙashin wata aya ko wani hadisin ingantacce daban, sai ya zanto wannan da'ifin taimakawa yayi. Sharaɗi na uku, ya zanto mai aiki da da'ifin hadisi kar ya kudurta cewa daga annabi yake. Shine aka ce wannan ya zama abu mara amfani kenan. In dai ba zan kudurce daga annabi yake ba, to ina amfanin ya aiki da shi? In kuma har wannan hukunci ya shiga ƙarƙashin wata aya ko wani hadisi ingantacce, to aya ce magana shine ayar ko wancan hadisi ingantacce, ba wannan da'ifin ba. Duk wannan sharɗa ne wanda suke kawai an kawo su ne suriyatul la haqiqata laha, ana kawo su ne a molanka, amma a zahiri ba su da wani asar, ba su da wani tasiri. Dan haka dai hadisi da ifi ba aiki da shi. Kila ka ce ka karanta a cikin usulul mazhab cewa Imam Ahmad yana fatawa cewa ya aiki da hadisi da'ifi, Abu Hanifa haka, a wata magana cikin maganganun Malikiya haka ana aiki da hadisi da'ifi. Kila ka ce yaya za ka yi ka saba waɗancan malaman? Sai in ce an sa a nan gurin akwai bambanci tsakanin hadisi da'ifi a da wurin waɗancan malamai Malik, Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, Sufyan Sauri, da kuma hadisi da'ifi a wurin malamai na ƙarshe da suka biyo baya. Malamai na da idan sun ce hadisi da'ifi suna nufin al-hadith al-hasan. Su wurin su hadisi biyu ne, al-hadith sahihu da al-hadith al-hasan. Al-hadith al-hasan ana iya aiki, sai su ce ana iya aiki da hadisi da'ifi yayin da suke nufin hasan kenan. Mu ko a halin yanzu sai malamai na mustalahul hadis suka sake lale wajen kasa hadisai, suka ce gida uku ne: hadisi ad-da'if da al-hasan da as-sahihu. To a irin wannan hali ad-da'if baya zama hujja, ko da su can na da sun ce da'ifi ba suna nufin wannan ba, hasan suke nufi, shine suke ce masa da'if a da. Amma daga ƙarshe sai ya kasance an zo an yalwata hadisi ya kasu gida uku. Shine Imamu Suyuti ke cewa wal aktharuna qasamu hadhihi sunan ila sahihin wa da'ifin wa hasan. Mafiya yawan malamai sun karkasa hadisi zuwa ga da'ifi da hasan da kuma sahihi. A taƙaice dai ba shi halatta yin aiki da hadisi da'if ta kowace irin fuska a shari'a.
Mai tambaya ta gaba yake cewa ina hukuncin yin nafila wato kafin Juma'a fiye da raka'a biyu, ko a yi nafila bayan sallar la'asar ko bayan sallar Juma'a ko kafin sallar magariba?
Abin da yawa, yin sallar nafila kafin Juma'a wannan ya halatta ko raka'a nawa kaga dama. Annabi ya ce wanda ya sammako ya zo masallaci a sa'a ta farko za a rubuta masa ladan kamar ya gabatar da sadakar raƙumi. To a cikin wani hadisin ya ce fa salla ma sha Allahu lahu an yusalli, ya sallaci abin da Allah ya so ya sallata, bai iyakance adadin rakawoyi ba. Za ka yi 10, za ka yi 20, ka yi ta yi iyakacin karfinka har ya zuwa lokacin da limami zai fito sai ka dakatar. Kuma da limami ya fito ya hau minbari kuma ba wannan nafila, ka dakatar kenan. Sai fa a wanda ya shigo masallaci a yanzu bayan liman ya fara huɗu ba, to shi raka abin nan tahiyatul masjid tana kansa. Dan haka rakawoyi da ake kafin Juma'a shari'a ba ta yi musu adadi ba, duk da ka sami ikon yi kai biyu, huɗu, shida, 10, duk da ka sami ikon yi kai. Amma bayan Juma'a annabi na yin sallar nafila ne a gida idan ya koma gida, yakan yi sallar nafila raka'a biyu. Bayan la'asar kuma akwai hadisai cikin Bukhari da suka nuna annabi na yin sallar nafila har ya bar duniya a bayan sallar la'asar. Akwai kuma hadisan da suke nuna ba a yin nafila bayan la'asar. To yadda ake hada hadisan da suke maganar annabi yayi nafila bayan la'asar shine daga yin la'asar kafin rana ta kai ta fara jadin nan. Yayin da la'asar aka yi sallar la'asar, ta yadda in ka kalli rana a yamma tana nan fara kal bata fara ja ba, har yanzu baka shiga lokacin da aka karanta nafila ba, ka iya yin nafila a lokacin. Dan annabi yakan manta wani lokaci nafilan da yake yi kafin azhar sai ya manta bai yi ta ba, sai bayan yayi la'asar sai ya zo gida kuma sai ya yi ta ya rama ta, sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk yana cikin Bukhari, hadisin Aisha da sauran matan annabi da suka rawaito wannan hadisi daga gare shi.
Dan haka dai karhancin nafila a bayan la'asar yana farawa ne daga lokacin da rana ta fara ja zuwa yanzu, makaruhi ne. Amma daga yin la'asar zuwa minti 20 bayan ta, minti 30 bayan ta, duk babu karhanci, ka iya yin nafilar ka. Hadisan da suna da cikin Bukhari. Ci gaba.
Mai tambaya ta gaba yake cewa ina gaskiyar magana kan cewa manzo sallallahu alaihi wasallam baya nafila, baya addu'a bayan sallah? To in haka ne, me yake yi?
Abinda annabi ke yi, astaghfirullah har sau uku, astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram, da sauran wato azkar, zikirai da aka rawaito annabi na faɗa. Sannan ya subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar, kowanne 33. Sannan cikon na 100 ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Yakan kuma faɗi Allahumma la mana lima atait wa la muti lima manata wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Yakan faɗi la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahu an-ni'matu wa lahu al-fadl wa lahu sana'ul hasan, la ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din wa law karihal kafirun. Da sauran azkar da dama da aka rawaito annabi na faɗa bayan sallah. Daga su in ya gama baya wani daga hannu kuma ya ce zai yi addu'a. Daga waɗannan addu'o'in da yake yi waɗanda aka rawaito cikin littattafan sunna, cikin littattafan hadisi, shine addu'arsa. Ita addu'a da ake yi ana yin ta ne a cikin sallah. In kana so ka roki wani abu a cikin sallah kafin ka fita ya kamata ka roka. Kuma annabi ya kwadartai da kai inda zaka roka a lokacin da kake cikin sujada. Yace amar ruku'a fa azimu fihi rabba wa amma sujud fajtahidu fihi bid-du'a. Yace amar ruku'u, shi ruku'i, fa azimu fihi rabba, ku girmama Ubangiji, tasbihi ake yawaita yi a cikin ruku'i. Yace idan kun zo sujada kuwa, ya ce ku dage da addu'a, fa kaminun an yustajaba lakum, ya cancancan an samu ku addu'a a cikin sujadar ku. Abinda annabi ya koyar da kai kenan. Daga nan sai in ka kammala tahiyya ta ƙarshe kafin ka yi sallama, nan ma kuma in ka gama salatin annabi, ranar lokacin da ya rage kafin ka ce assalamu alaikum lokaci ne na addu'a. Ko za ka yi minti 30 kana yi ta halaka. Ba maganar daga hannu, kawai za ka yi ta roƙon Allah haka, kana kada dan yatsa kana addu'a. Ya Ubangiji ka bani kaza, ya Ubangiji ka kare ni da kaza, ya Allah ka yi jikan iyayena, ya Allah ka jikan mahaifina, ya Allah buƙata ta dake wuri kaza Allah kawo min kaza, ya Allah kuɗin sa na kwangila da ya maka wuri kaza Allah dawo masa da shi, ya Allah. Ba shi ne dai bukatun ba, dukkan roƙa a nan gurin kafin ka yi sallama. Kana yin sallama, addu'a wanda ake kira du'a su'al ta kare, addu'a ta roƙo ta kare, sai du'a ibada, addu'a ta ibada shine wannan abin da muka zauna, astaghfirullah, astaghfirullah, da sauran abin da ya biyo baya.
Mai tambaya ta gaba yake cewa an yi bayani akan ciki wata 6. To a inda dai za a kenan, ya ce kuma an tambaye shi hujja da ya bayar ya gagara, ma da ya taimaka masa da hujja.
Mafi ƙarancin lokacin da ciki yake yi a haifin shi shine wata 6. Saboda haka idan mutum ya auri mace suka yi wata 6 zuwa abin da ya sama ta haihuwa a gidansa, ba da daman ya kore da ya ce ba nashi ba ne ba. An kalato wannan ne cikin ayoyi guda biyu in ka hada su da juna. Ayar da Allah ke cewa wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlayn kamilaini, masu juna biyu za su shayar da 'ya'yansu har shekaru guda 2 cikakku. Can kuma sai yake magana game da rayuwar dan adam, ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Daukan cikin shi da yaye shi ana yin wata 30 ne shi dan adam. To watanni 30 shayarwa kadai ta ɗauki shekara 2 kamar yadda muka ambata, haulai ne kamilai ne. A cikin wata 30 idan aka ɗauki shekara 2 nawa zai rage? Wata 6 kenan na juna biyu ne shi kuma. Tunda Allah ce wa hamluhu wa fisaluhu, dadewar cikin da kuma lokacin da zai kai a ce an yaye shi gaba ɗaya, in ka hada wata 30. Shekara 2 kuma ya ce za a yi shayarwa, sai bai shiru, sai shiru game da maganar ciki kenan wata 6 ana iya haihuwar jariri wata 6. Dan haka dan wanda matarsa ta haihu tana tare wata 6, kar ya kore da ya ce ba nashi ba ne, nashi ne, bai sai ya kore ba. Amma in bai kai wata 6 ba, wata 5, wata 5 da rabi, yana da dama wannan ba ɗansa ba ne ba.
Sai yan uwa masu neman addu'a wajen yan uwa musulmi. Dangane da kuren lokaci za mu dakata mai insha Allah.
Kuma akwai sanarwar da aka yi tun shekaran jiya bisa ga cewa mako mai zuwa ana buƙatar yan uwa da musulmi su yi gangami kamar yadda aka saba duk shekara cikin wannan irin wannan lokaci wajen kai ziyara gidajen kurkuku ga yan uwan musulmi da ke can, da kuma tafiyar musu da yan tsaraba wadda ta shafi ko tufafin sawa ko kayan abinci da sauran abin da ya sauƙaƙa. An yi sanarwa tun daga shekaran jiya cewa ana buƙatar yan uwa da su ba da taimako. Duk wanda yake da riguna ko wando ko hula da ya wadata da waɗansu daga ciki zai iya kawowa a matsayin sadaka a har hada. Wanda yake da kuɗi ya bayar, wanda zai iya kawo gero ko masara ko shinkafa shi ma zai iya kawowa. Idan Allah ya kai mu daga nan har zuwa Juma'a za a tara wannan, ranar Asabar kuma a ce a kai wannan ziyara gaba ɗaya tare da wakilcin waɗansu daga cikin al'ummar masu halarta wannan darasi na masallaci. Allah shi mana gaman katar, Allah shi ba mu ikon taimakawa. Kuma duk wanda zai taimako zai iya ba ko Malam Usman ko Malam Musa Ladan ko waɗanda aka ambata a cikin sanarwa shekaran jiya. Assalamu alaikum.
Wa hadha annabiyyu, da kuma wannan annabi shine wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallazina amanu, da wanda suka yi imani da shi, su ne suke da ikon sai Annabi Ibrahim nasu. Amma ku da huɗu ko da.